أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
ما يشاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. To ita sallah, tunda duk abin da aka ce sujada, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi ake yi wa, amma ba a yi ma wani sujada. Ko hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da zan hori wani ya yi ma wani sujada, sai ya hori mace ta yi wa mijinta saboda biyayya da haƙƙin miji. To gaisuwa irin tamu da muke yanzu ba sujada ba ce, ba ma ruku'u ba ne, al'ada ce. Da mahaifinka zai miƙo maka hannu, miƙa mar, sai ka samu albarka. Amma ita al'ada in ta zama ba wadda shari'a ta ƙi ba, sai a haƙura da ita, kar wani ya yanke gaggawar yanke hukunci a kanta. Ko gaishe-gaishen da ake wa sarakuna, ka je da sarki ka faɗi ka gaisuwa, al'ada ce. Da ba a nan ka same shi ba, zama za ku yi kai da shi ku yi ta hira, kana dariya yana dariya. Amma nan sai ya zauna sundundun kawai, sai dai waɗansu ne za su dinga amsa gaisuwarka. Wannan al'ada ce, kuma innamal a'malu bin niyyati. Kuma bai da za a yi malaminka ya zama abin bautarka, malaminka kuma ya zama shine Ubangiji don ka risina mara ka gaishe shi. Mata kuma ta mai da mijinta abin bautawa, ko kwaɗa ne zai mai da uwarsa ko ubansa abin bautawa don ya sunkuya ya gaishe su? Ai ga sandar majalisa nan, ga sandar majalisa nan. In ka kai wani ƙudiri ko wani abu ka je ka ajiye, sai ka sunkuya mata, sunkuyo kuma irin na ruku'u. Amma ba ma magana saboda mun san shashanci ne na demokuraɗiyya, ba addini ba ne, ba kuma kafirci ba ne, ba kuma shi musulmin da ya sunkuya a gaban wannan sandar, ba sandar ya sunkuya wa ba, al'ada ce kawai. Kamar aza fure, shugaban ƙasa zai je wata ƙasa, ya zo ya aje fure ko akan dogon yaro ko wani abu haka, ya ajiye kuma ya ja baya kuma ya sara mar. To wannan furen aka sara shi kansa dogon yaro ma baka san shi ba, baka ma san waye ba tukun. To kullum idan ana so a yi gyara al'ada, sai a yi ƙoƙari a ga an gyara ta, an mata kwaskwarima, an gyaggyara ta yadda ya kamata. Musulmi a faɗakar da shi ya san me yake yi. Dama wanda ba musulmi ba babu ruwan da shi. Duk wannan abubuwa ne na Turawa. Hatta yanzu kaɗe-kaɗen na handset, na wayar hannu, mafi yawa in wannan kaɗe-kaɗen da ake sawa kaɗe-kaɗe ne na kafirci, ba ma wai na nishaɗi ko jin daɗi ba, a'a, kaɗe-kaɗe ne da ake a gurin kanisa da makamantan wannan. Shi yasa ake maimaita mutane, in ka shiga masallaci da Allah kashe ta ko kuma ka sa ta a silent. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ake wa sujada, kuma ba kai ba. Addini ba wai lallashinka yake yi don kafi ƙarfinsa ba, a'a.
Ina lallashinka ne don baka da lafiya, ka zo ya yi maka magani. Addini ba fin ƙarfinsa kai ba, a'a, lallashinka yake yi. Duk shegantaka ba irin shegantaka Fir'aunu. Shi ba ma mai sabo ba ne, cewa shi Allah ne. Amma sai Allah ya ce a gaya musu, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna? Shin ba sa tuba ne ga Allah ba? Da masu cewa Isa dan Allah ne, da masu cewa Uzair dan Allah ne, da Fir'auna da ya ce shi Allah ne. Allah ya ce in ba kwa dawo ga Allah ba, lallashi ake. Tun Allah ya sa ka auta me, an kuma ya kai ka aljanna me, sai me? Allah fa'alun ne lima yuridu. Alam tara, kai mai sauraro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya riga ya sani, ya sani ba shi da jahilcin wannan. Anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Dahir Allah Tabaraka wa ta'ala, dukkanin abin da cikin sammai da ƙasai suna sujada ga Allah. Wa shams, Allah sai ya kawo rana, kafi ganinta garau, ba kuma mai kare maka ita. In taro aka je yanzu na wasu manyan mutane, an taru, an taru, an taru, wani sai in dogo ne kai gajere, sai ka dinga, Allah malam kauce mana. Amma ka ga rana, ka kalle ta, ka ga yadda take, ka kalli ƙwayarta, ba ta wuce kamar ƙwallon bal ba, amma a idanka ka duba yadda ta cika duniya. Ka kai ta ne? Baka kai ta ba. To tana wa Allah sujada. Farin wata in ya zama irin daren 15 ɗin nan misali, ya yi haske garau ɗin nan, nan ma ba ka ɗage wajen kallonsa, kowa zai gan shi. To shi ma yana wa Allah sujada. Kai kuma waye kai? Wannan jumu, taurari, yanzu ka ga nan an yi wannan gurin ado da fitilu, ga su nan sun yi haske kamar taurarin, dan dai a ƙawata wajen. To ka daga kanka sama, ka san iya taurarin da Allah ya halitta a sama? To su ma Allah bai ƙyale su ba, bayinsa ne, suna masa sujada. Wal jibalu, da duwatsu. Na muku bayani baya, Annabi Dawuda alaihi salatu wassalamu yana karanta Zabura, duwatsu amsawa suke, har tsuntsaye. Ruwa in yana tafiya sai ya tsaya don jin daɗin karatun Annabi Dawuda. To wal jibalu, da duwatsu, wa shajaru, kana kallon bishiyoyin nan suna tsaye, wani lokacin za ga ganyen yana motsi, su ma suna wa Allah sujada. Wadda wabu, dabbobi, kara ga kayan ka sa ko kayan ka tinkiya ko akuya ko kayan ka raƙumi, dukkaninsu gaba ɗaya ba wanda baya wa Allah sujada. Kai wa kasirin minan nasi, muminai waɗanda suka yarda da Allah. Wannan dabbobi ne, kaga rana ba aljanna za a kai ta ba, ko a ce irin wuta ce, ko farin wata ce dan aljanna ne ko dan wuta misali, tunda ba sabo suke ba. Taurari haka, duwatsu, ko an bauta musu sai dai su zama makamashi ga 'yan wuta. Haka itatuwa, ga sunan itatuwa da wanda ka sani da wanda baka sani ba, dabbobi, jakuna yanzu, awaki, shanu, raƙuma, ai ba 'yan wuta ba ne kuma ba 'yan aljanna ba ne, tunda in Allah ya gama hisabi waɗanda suka zalunci kansu, waɗannan dabbobi ya saka wa waɗanda suka zalunta. Akuya mai ƙaho idan ta ja baya ta soki 'yar uwarta mara ƙaho, ta fitar mata da kayan ciki, Allah sai ya saka mata. Shanu suna faɗa, wannan ya ja da bayi sunkuyi wannan, duk sai Allah ya gama saka musu, sai Allah ya ce to duk ku zama ƙasa. To shine anan waya qulul kafiru ya laitani kuntu turaba. To waɗannan duka kasiru minan nasi, su kuma muminai ga Allah suke tabaraka wa ta'ala, suna yi wa Allah sujada da niyya kabbara. To kaga malaminka da ka gaida ba Allahu akbar ka ce masa ba, Allah gafarta mana. Kuma kana da kyakkyawan niyya, girmamawa ce. Yanzu da yawa ga sanan sarakunan ƙasashen Larabawa, wani banda gaisuwar sai an tsotsi kafaɗa, wanda ya isa kuma sai ya tsotsi goshi, wani in ya isa sai ya tsotsi hanci. To amma kamar yadda na faɗa, wanda ya miƙo maka hannu ba miƙa mar. Amma inda niyyar rashin kunya ne, wai baka isa ba, ya miƙa ma hannu da lamun mari, mara kunya ne. Amma in ya miƙo maka hannu, a'a, zuciyarsa albarka ike nema, to ba shi. Yanzu abin da ake yi a ƙasashen musulmi na duniya, idan wani ya yi fushi, uba ko kaka ko wani, ko ana faɗa, idan wani ya zo ya ba shi haƙuri ya kama gemunsa ya ja, shi kenan faɗa ya ƙare. To yanzu nan ka kama gemun wani ka ja, a nan in ba ya sa ba ɗansa na kusan yi dalla maka mariya za yi. Amma su ce kana shafa gemun shi kenan. Kuma in faɗa ake yi, ana faɗa, faɗa ya ƙi rabuwa, in wani ya zo ya ce salli ala rasulullahi, kai wa annabi salati, in ya ce Allahumma salli ala Muhammad, shi kenan faɗa ya ƙare. To ko ina da irin yanayinsu, ko ina da irin yanayinsu da irin al'adarsu. Wa kasirin haqqa alaihi al'azabu, akwai waɗanda ba sa yi wa Allah sujada, su ne waɗanda ba musulmi ba. To idan Allah ya girmama ka, ka zama mai girma. In ya wulaƙanta ka, kai ka wulaƙanta kanka. Wa man yuhinillahu, duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, ya ɗebe masa ƙauna daga rahamarsa, fa malahu min mukrim, ba wanda zai girmama ka. In dai Allah ya wulaƙanta ka, wani ya zo ya ce kana da girma, a wannan baka isa ba. Inna Allah ya fa'alu ma yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala yana aikata abin da ya so, shine mai yin abin da ya so. To waɗannan abubuwa da Allah ya lissafa ya ja hankalinmu don mu zama nutsatsu. Akwai mala'iku a sama, banda Allah ba wanda ya san yawansu. Har tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya yi Isra'i, ya yi mi'iraji, ai ya zama limamin mala'iku. Abin mamaki, wai ka ce Allahumma salli ala sayyidina, wani yana faɗa. Annabi bai ce a ce masa sayyidina ba, bai ce a ce masa sayyidina ba, Allahumma salli ala Muhammadin ya ce. Haba yan uwa, me na wannan faɗa? Me na faɗa? Shugaban ƙaramar hukuma ma shugaba ne. Da zai zo taro a ce muna maraba da babban bako shugaban ƙaramar hukuma, bai ma san wanda yake hukumar tasa ba, ya san iya wanda ya sani. An kira shugaba, an ce an kira shugaban ƙasa, shugaba na duk Najeriya, duk Najeriya shine shugabanka. An kira matarsa first lady. Duk wata mace a Najeriya, matar shugaban ƙasa kowanne ita ce first lady, ita ce shugabanta. Ba kai musu ba, ka zo taro ta shigo, duk an miƙe. Wani zai yi ce a miƙe wa first lady, ta miƙe, a miƙe duk a tsaya sai ta zauna sannan a zauna. Ga Mr. President ya abin nan, shi ma a miƙe sai ya zauna sannan a zauna. Ina shugaba, amma Annabi ya kasa samun girman sayyidina, duk da ya ce ana sayyidu walad Adama wala fahara, ni ne ni shugaban duk ɗan Annabi Adamu ne, babu maganan alfahari. Liwa'ul hamdu biyadi wala fahara. A wannan ya isa. Takaddu Sayyidina Umar yake karantawa irin sana'ar Taura da abun nan irin na da. Manzo Allah ya kalle shi karɓa ya ce, me kake Umar, kai mai Alqur'ani? Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Da Annabi Musa yana da rai, da Annabi Musa yana da rai, sai fa bi ni. Haka Annabi ya faɗa. Kuma da Allah ke cewa wala qad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'dhin wa atina Dawuda zabura, ai biyayya ce wannan. Kuma na Annabi soyayya, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Saboda haka ayi ƙoƙari, ita kanta sallar in baka biyo ta gidan Annabi ba ma ba za a karɓa ba. In Ka lura kiran sallah da ake yi, a kira Allah sai an kira annabi. Cikin masallacin iƙama gashi akwai doka a masallaci, wa annal masajida lillahi, amma sai ka tada iƙama, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka kira annabi a cikin masallacin. Kuma in ka gama sai ka yi tahiyya, a tahiyar sai ka kira annabi. Ita kanta sallar gaba ɗaya ita ma tana ji da manzon Allah. To wannan ne malamai suke ta nuna mana mu yi ƙoƙarin kiyaye lokutan sallah, mu yi ƙoƙarin kiyaye lokutan sallah. Sallar nan matsayinta sai da ta kai ayoyin nan na Alƙur'ani, ayar hajji, zumunta, wane ne, duk a ƙasar nan suka sauka. Amma abin sha'awa, aya sallah sai da Allah ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je inda zato ko tsammani bai je bai karɓo mana sallolin nan. To ya kamata ita sujjada Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ake yi wa. To Allah yana aikata abin da ya so. Allah ke mana gafara. Mu yi ƙoƙari yan uwa mu dinga yin sallah kuma akan lokaci. Ko wannan sallolin da ake na a ci 12:30 ko ɗaya saura, mutane suna cewa wai sallar yan izala. Ba ta yan izala ba ce, sallah ce ta masu ilimi yan kasuwa. In ka shiga kasuwar Kurmi, kasuwoyin nan na iyayenmu na da, ai su ba magana agogo ba ne. 12 da wani abu tana za ga inuwa suke kallo, ba ruwansu da agogo, inuwa suke kallo. Da sun ga ta yi kaza sai a ce lo azhar ta yi. Na tuna kisa wani bawan Allah ya bauta wa Allah shekara da shekaru, amma aka samu cikin sanin Allah zai zo alƙiyama, zai zo alƙiyama ya yi ibada shekara 60, sallah, azumi, wane ne. Allah ce masa duk wani abin da kai ban karɓa ba. Ka san abin da za maka gafara yau? Wata rana kana zaune da iyalinka, sai ka tashi, sai ka fito da rana, sai kana auna inuwarka ko lokacin sallah ta azhar yayi. Wannan tunanin da ka baro matarka ka zo kai wannan tunanin, ka tsaya ka ga lokacin sallar, saboda shi ne gafarta maka. Mu daina rena lada komai ƙanƙantarsa, mu daina rena zunubi komai ƙanƙantarsa. Ai maniyi da ya shiga mahaifa ɗan ƙanƙani ne, sai ya dinga girma, kwana 40 kaza, kwana 40 kaza, kwana 40 kaza, har ya zama mutum, aka hura masa rai. To kada mu dinga rena ibada. Na'am.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
حديد. هذان خصمان اختصموا في ربهم. Kafiri da musulmi, musulmi yana ƙoƙarin addinin Allah ya ɗagu, kafiri yana neman ya bice hasken addini. Ko kuma ka ce aljanna tana alfahari, bayin Allah na gari ne za su shigo cikinta. Wuta kuma tana cewa ni kuma masu saɓawa Allah wanda ba su da imani nan ne makomarsu, za su sha wuya. To haza ne waɗannan malamai da yawa akwai fasarori iri idan ka bi tafsirai na malamai za ka ga kowane malami da hadisai ga sunan masu albarka duka. Fallazina kafaru qud lahum thiyabun min narin, waɗannan da ba su yi imani ba ana sanya musu tufa na azabar Allah. To.
To an ce darma da ko tagulla idan suka sha wuta suna daga cikin abin da suka fi ƙuna. Ba ma nan ba, yanzu ka je inda ake yin rodi, ko nan Kano ko can hanyar Abuja da muke bi, ka je ka leƙa inda ake narka ƙarfe. Kuna kallo ana tattara rubabban ƙarafa, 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 ana yin, ana tafiya da su. Ai zuwa ake a yi rodi da wasu abubuwa da su. Wato wani ƙarfen, malam, kafin ya shiga wutar ya narke. Yanzu ka ɗau kendir misali. Kai, malam, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron sabawa Allah, mu ji tsoron azabar Allah. Ko ba ka da komai, malam, sai dabino ƙwaya ɗaya, raba biyu, ka tsaga ka ba ɗan uwanka ya ci dan tsoron Allah da tsoron azabar Allah. Wani ƙarfen fa in an jefa, kafin ya ƙarasa ya narke. Ɗau kendir ka samu tukuba tsire, ba ma girki irin na gida ba, a'a, tukuba tsire, ka ɗau kendir ka jefa. Ina tsaman da jefawar da narkewar ba zai kai sakan 10 ba. To 'yan wuta irin abin da ake musu kenan ranar kiyama. Kuma duk mai ya ja musu wannan? Ƙin yi wa Allah sujada, girman kai. Yi wa Allah sujada ka nuna kai ba kowa ba ne. Wanda ya miƙe zai sallah yana kan siraɗi, Allah gabanka, mala'ikan mutuwa bayanka, aljanna dama da kai, wuta tana hagunka. Wannan ma a lallaba. Sallar ta ƙarshe ce, za a karɓa ba za a karɓa ba, kai dai ka zama tsakanin ƙauna da tsoro. Waɗanda ba su yi imani ba ana sa musu tufa. In an sa musu tufa, yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Akwai wani ruwa tafasashe ana watsa musu aka can ma ana cewa zuk innaka antal aziz. A watsa wannan ruwan, in ya sauka akan fatar kokon kai sai ya narke. Yushar bihi ma fi budunihim wal julud. Ya narke, ya narkar da fatar ta cikin mata, narkar da kayan cikin su zube. Walahum maqami'u min hadid. Ga sandunan ƙarfe. Sandar da ake dukan ɗan wuta, da za a ajiye ta a nan duniya, aljan da mutum su nemi ɗaga ta ba za su iya ba. Kuna kallon masu wasanni, akwai wani abu da ake sawa kamar taya nan, taya nan, mutum ya ɗaga da ƙarfinsa, ya ɗaga, wani garin ɗaga sai ya faɗi, wani kuma sai ya tale, ya tale ƙafarsa, ya ɗaga, ya nutsu, ya sai ya ɗaga, sai ya yi matsalle. To sandunan azaba, Allah ka kiyaye mu. Da mutane sun san abin da wani yake samu a kabari, wani in an ce ma ije ya yi saban ba zai yi ba. To ka yi kirkin ma baka sani ba an karɓa ko kuwa ba a karɓa ba, an karɓa ko kuwa ba a karɓa ba, baka ma san wannan ba. Kai ta baki baki, kana ta faɗa, kana faɗin baƙaƙen maganganu. Allahu akbar. Mai ta addu'a yan uwa, Allah ka arzuta mu da shugabanni na gari. Mai ta addu'a yan uwa. Kun ga malaman nan namu magabata da suka wuce, mu riƙe su da kyau. Da nace mu riƙe su, ai ba sa nan. Mu bi su da addu'a ta alkhairi, mu bi su da addu'a ta alkhairi. Duk abin da za ka yi, ka ga littattafan nan, wai ka ga malami littafi daga sama har ƙasa, can ma daga sama har ƙasa, nan ma daga sama har ƙasa, bayansa daga sama har ƙasa, duk bai kai awwalu ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi ba, bai kai ba. Sai ka gyara wannan sannan ka tafi can. Sai ka gyara sannan ka tafi can. Kuma ka duba, kar ka aikata wani aiki hatta ya alam mai hukumar lahi, kuma mai wai sa'alar ulama. Dan ko ka tara littafin sai ka tambayi malami. Bayan ka tambayi malami kuma ya katadi, kai koyi da waɗanda suka gabata, mutanen kirki.
Sannan ka gamu da Allah garau. To ita wannan azaba da ake magana ta wuta, shi Maliku mai tsaron wuta an ce bai taba dariya ba tun da Allah ya halice shi, sai daren da Annabi ya yi Isra'i da Miraji. Manzo Allah ya nemi izini ya ga wuta kuma ya ga aljanna, ya kuma gansu. Ya ga wuta, ya ce ya ga yawan yawan ta duk mata ne a ciki. Saboda me? Saba wa Allah da tsine wa 'ya'ya da saba wa miji, butulci wa miji. Kuma mala'ika Jibril ya ce masa, ce ya Rasulullah, ga Maliku, Maliku wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai ya ce Allah ya aiko ya zo, sai ya miƙe tsaye ya yi murmushi. Shine na ƙarshe, shine na farko, shine na ƙarshe zuwan Annabi. Kuma kana ji yadda Alƙur'ani yake gaya mana, ɗan wuta ya shiga wuta, suna kira Maliku, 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 an ce ba zai amsa ba sai iya shekarun duniya. Menene da ya kawo alina rabu? Ka ce da Allah ya kashe mu, ka ce da Allah ba ma son rayuwar, ba ma so mu mutu. Innakum, sai ce innakum maki suna, har abada zama za ku yi. To amma shi masallaci mai sabo, shi mai azumi mai sabo, shi mai kaza na alkhairi mai sabo baya dawama a wuta. Za a kai shi kurkukun wuta a yi mar azaba gwargwadon laifinsa. Na gaya mana an giya ka sha, rakiya ka je, in zina kai, rakiya ka je, in caca ma kai, rakiya ka je. Sai an yi maka azaba gwargwadon rakiya da karka waɗancan kafirai, to sannan a dawo kuma a tsarkake ka shiga gidan aljanna. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Na'am.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Hari kullama aradu an yakhruju minha min ghammin. Yan wuta suna cikin wuta, an ce ruwan da ake ba su su sha tafasashe a waje yake, ba a cikin jahannama ba. Idan suka sha ruwan, ga bala'insa ruwan da ko ruwan shayi mai zafi ka nemi za ka yi wajen bakinka, sai ka ji wani ɗan tiriri haka a fuskarka. To balle kuma ka sa a baki da kanka za ka ajiye, ko kunu mai zafi sai kana bin gefen, kana ɗan bin gefe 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 inda ya huce. To na 'yan wuta suna ɗagawa sai tiririn ya narke fatar fuskar su gaba ɗaya, sai ta faɗa cikin ruwan, sai ya zama kamar kunu ko kamar ruwan gyambo irin farin nan mai kama da madara. Sai su sha haka, sai tafi musu da kayan ciki, ya zube ta addubura, ba mutuwa balle su huta, babu rayuwa mai kyau balle a ji daɗi. ‘Yan uwa musulmi, mai hattara, wallahi mu yawaita istighfari, wallahi mu yawaita istighfari, mu yawaita salati ga Annabi Muhammad. In na ce mu yawaita salati, in ka san Annabi ka san Allah, domin ya kawo maka saƙon Allah. Sallan nan kar mu dinga wasa da ita, kada mu dinga wasa da sallan nan akan lokutanta, mu dinga yin ta kuma cikin aljama'a, saboda mai mu samu ƙarin lada. In alƙiyama ta tsaya, ita ake fara aunawa. A filin alƙiyama za a nemi mutane su yi sujada. Duk wanda ya bauta wa Allah, yi wa Allah sujada a duniya, zai yi wa Allah sujada. Wanda bai yi ba, wani kashi dogo ya fito a bayanka, ba za ka iya ba. Kai ma ka san daga nan sai wuta. Yan uwa musulmi, wuta kenan. Allah ya tsoratar da mu abin da zai kai mutum wannan gurin rashin istighfari. Tunda aka yi shaidan, aka yi zuciya mara kyau, za a saba wa Allah. Kuma tunda aka yi istighfari, to Allah zai yi rahama. Abu Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Law lam tuznibu, da ba za ku yi laifi ba ma, a ce ka zauna kai ba za ka yi laifi ba, a ai baka isa ba, Allah sai ya tafi da kai. To ai baka san Allah ba, baka san kuma karamcin da Allah yake ma bawansa ba. Ai in kana so ka san girman ka a gurin mutum, to bata mar. Ya ce a ba kuma, sai wani ce kai, amma ba dan kai ba ne, ai duk wanda yi wa wani kaza ai ba ya ƙyale shi. To ka san kana da girma a idansa. To ba da ba za ku yi laifin ba ma, Allah sai ya tafi da ku, sai kawo waɗansu su yi laifin su tuba, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ka yafe mana. Kullama aradu, ko da yaushe suka nufi an yi harju min hamin gammin, su fito daga cikin wuta saboda baƙin ciki, u'idu fiha, sai a dawo da su da sanduna da duka, sai a ce mun zuƙu azabar hariki, ku ɗanɗani azabar ƙuna, azaba ta ƙuna, ku ɗanɗani azaba ta ƙuna. To wannan an yi magana akan ‘yan wuta, Allah kiyaye mu. To mutanen kirki fa, wanda suka tsaye da sallah, suka bi abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad, da sun yi laifi nan da nan su yi istighfari su tuba, mai ya ce masu?
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Hariyar sai aka dawo da aka taba can da mai zafi, hankali ya tashi, to ina mafita? An ce za a tafi wutar, za a ƙonu, za a watsa mutum tafasasshen ruwa da kaza da kaza, to meye mafita? To inna Allah yudkhilu alladhina amanu, haqiqa dahir Allah yana haɗar da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Bayan ka yi imanin, ha ka je ka shiga soja ko ɗan sanda, custom, immigration, civil defense da makamantan wannan, aka yi fasin au shi kenan, aka baka kaki, sai ka tafi gida ka yi zaman ka. A to ai ba aiki. Eh, an yadda sunanka ɗan sanda, sunanka soja, amma ka yi aikin? A ko ku sai wata ya baka albashi, wannan ba zai yi ba. To Allah yana haɗar da waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na gari, jannatin, gonaki ne. Gonaki nan ma mutum ya ƙasaita ya girma sai ga ya yi gidan gona, ya yi shuke-shuke, abubuwan marmari, abubuwan ban sha'awa da makamantan wannan. Tuna da kiyama tajri min tahtihal anharu, ƙwarmi na ruwa suna gudana ta rariyoyin gidan aljanna. Ana tufatar da su min asawir min zahabin, wanda ke ga sunan na dinare da diamond, abin da babu shi yanzu. Allah sarki, da muna yan yara nan an je salo an dawo, idan mutanen salo suka je suka dawo suka sai babura sababbi, sai mu tsaya nan muna kallon su. Allahu akbar. Eh, diamond mutum zai je ya samu dan kankani ya zama mai kuɗi, ko kuɗin irin na da ba dan kaɗan ne ba wani mai yawa ba, dan kuɗi ne dan kaɗan, bai wuce an zo a sai ɗaki uku ɗaki huɗu ba. Amma sai ana ce ai mutanen salo ne, ai an dawo an samu diamond, an yi kaza da kaza da kaza. Yan Allahu akbar. Kun ga da duk wannan ya wuce. Da yan kasuwa na da da arabiya suke takama. Yanzu da za ka buɗe in kakanka ɗan kasuwa ne, da za ka dinga buɗe takardunsa irin na da, za ka kallon wasiƙu na ban sha'awa. Wa bihi nasta'inu shi ne headline ɗin. Wa bihi nasta'inu, takarda, takarda daga wani. Wannan fa takardar kafin ta je sai an yi wajen kwana 30.
Kafin ta je sai an yi wajen wata ɗaya. Zuwa ga amini na wane, bayan gaisuwa, ina shaida maka wane matarsa ta haihu ko wane ɗansa ya haihu, ko muna nan lafiya. In wanda ya ka takardar nan in zai dawo a bashi turare sandal ko mai aku ko binta is Sudan a kawo min, wasalam. Kenan zumuncin na da ɗan abin ɗan turare ne ɗan ƙanƙani, kuma ya dinga alfahari. Duniya arziki irin na da, arziki ba kuɗi irin na yanzu ba. Makoci so yake ya buge katangar makocinsa ya sai don ya ga talaka ne. Allahu akbar. Duk wani lokacin da suka nemi fitowa don bakin ciki sai a dawo da su. Inna Allah yudkhilul ladzina amanu wa amilus salihati. Allah ina haɗar da waɗanda suka yi imani, suka ba da gaskiya da Allah, suka yi aiki nagari, jannatin gonaki tajri min tahtihal anharu, ƙorami na gudana turariyoyin, ya Allah na fiye min asawir min dhahabin wa lu'lu'un fiha wa libasuhum fiha harir. To wannan Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙonsa Allah ya datar da mu wannan gida. Eh, in Allah ya ce tafi aljanna, ba wani ne zai nuna maka ba, tafiya za ka yi kawai. Ita yanzu ga pilot na jiragen sama. Yanzu matukin jirgin sama a nan Kano misali, wani zai tuka Max Air zai tafi America, duk zai tuka Max Air zai je America ko ya ɗauko 'yan gudun hijira ko waɗansu misali. Idan ya tashi, na ƙasa ne zai ce masa ba hanya kaza, kuma ka tashi a sararin sama kafa kaza. Ba wai tuwa za ana nuna maka ba, a'a, shikenan sai tafiya. In akwai iska ko wani abu hatsari yadda za a ce ka kauce, akwai rada za ta nuna maka. Kafin a yi wannan, Allah ya yi wa ƙudan zuma irin wannan. Yanzu ƙudan zuma yana tafiya, in akwai hatsari a gaba ya san yadda zai kauce. Shugabar tana kaucewa duk za su bi ta, to akwai danja. In kuma danjar tana da nisa da tsawo, sai a nemi masauki. A nan za a tashi a bar wani, a nan wani zai mutu. Haka da ma rayuwa take yi. Ko tafiya aka yi haka wani ba zai dawo ba. In ka bi hanyar Abuja, hanyar Lagos, sai a ce mota ta yi haɗari, wani ya mutu, wani ya karye, wani na asibiti. To haka su ma an sun tashi dabbobin da tsuntsayen da ƙwarin da irin waɗannan duka su ma sun kama gabansu, kuma suna tafiya ne da yardar Ubangiji. Allahu akbar. Allah ke mana gafara. Ina tuna wani bawan Allah marigayi sarkin lafiya, Alhaji Mustapha Agwai, sarkin lafiya. Ina mun je Jama'atu Nasril Islam muna wa'azi aka naɗa shi, yau shekararsa 48 da rasuwa, ai da mulki ya rasu yau shekara 2, yanzu shekara 50 kenan. Amma ya same ni a lafiya ina wa'azi, har ma da yake a ƙofar fada nake, an naɗa shi ya zo ya ce ba za a yi wa'azi ba. Aka tambaya lafiya, ya ce wannan yara su suke zagin malamai. Ashe wani masoyin manzon Allah ne, yana jin tsoron kar a zo a taɓa mutuncin manzon Allah. A sarakunan nan ai wanda yake maulidin Annabi Muhammadu irin sarkin lafiya sai na gani. Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa, ya yi masa afuwa, Allah ya gafarta masa. Irin su ba su da yawa, ba su da yawa. Waɗansu kawai sai sharholiya irin ta duniya. Mu yi ƙoƙari yan uwa, Allah mu dore mu haɗa kanmu, mu haɗa kai waje guda ta wannan tuta ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan muka Annabi ya ce tuta ta ranar kiyama annabawa ma har Annabi Adamu suna gindinta. Tutar Annabi, har Annabi Adamu yana ƙarƙashin tutar Annabi Muhammadu, saboda matsayin da Allah me ya ce maka in ka ji kiran sallah Allahu akbar kai ma faɗi. Ana gamawa Annabi ya ce Allah ya gafarta maka. Annabi ya ce ka roƙa min wasila. Wai Annabi ne yake nema wai a gurina, a gurinka, a gurinka, a gurinku, ko ku roƙa masa wasila. Wani matsayi ne ranar alƙiyama mutum ɗaya Allah yake ba. Duk filin alƙiyama mutum ɗaya Allah yake ba wannan maƙamul Mahmud. Wani matsayi ne abin yabo.
Annabi ya ce wanda ya roƙa min wasilar nan, in na samu zan cece shi. Tab, annabi zai ceto. Wai Asia sun yi, Asiya sun yi, Latin America sun yi, Larabawa sun yi, Afirka ta yi, wane kai ceton annabi fa da yawa. Shi ne ai shi sa Allah ya ce masa wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah zai baka sai ka yadda, har sai ka yadda. Ai annabi in yi haka, wani irin tafi ne da manzo Allah. To sannan kuma ga na Ubangiji shi kuma in annabi ya gama nasa, Allah ce ni ma ga nawa. Shi kuma karamcinsa ne wannan, nasa ne Ubangiji, rahamarsa. Dama a cikin 100 da ya mana misali, ɗaya ce a nan duniya. San har kiyama tana za a yi kallo. Allah ya mana gafara.
Amin.
Na yi magana sarkin lafiya, Allah ya ji kansa. Kuma mai alfarma sarkin musulmi, dole mu gode mar irin yadda yake ƙoƙarin haɗa kawunan musulmai, haɗa kawunan almajirai, haɗa kawunan malamai, su zama abu ɗaya, su dunƙule su zama abu ɗaya. Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Ba a maganar mai martaba Sarkin Zazzau, shekarun da ya yi a kan wannan karaga ta mulki, ya haɗa kawunan mutanen Kaduna State. An san irin balahira da take samuwa na faɗa da tashin hankali, addini, ƙabilanci, amma ya yi iya ƙoƙarinsa. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya wannan sarkin Bidda Itsun Nufe, waɗannan mutane ko da ke duk gado suka yi, sun yi gado ne gurin iyayensu. Itsun Nufe, abinda Allah, baiwar da Allah ya marta haɗa kan al'ummarsa, da ganin girman malamai na addinin musulunci, da ganin girman addinin, da ganin girman daraja ta bayin Allah, Allah kaɗai ya sani. Waɗannan mutane da iri-irinsu ga su nan. Da muna da wasu samari sarakuna, amma yanzu ni na ji shiru. Da muna da mai martaba Sarkin Kazaure, mai martaba Sarkin Dutse, mai martaba Sarkin Birnin Gwari, mai martaba Sarkin Suleja, wane ne ɗayan kuwa? Da fa in suka yi cara, duk abin da ya taɓa addini zaka ji sun yi magana. Da an taɓa addini zaka ji Sarkin Kazaure ya yi sama, Sarkin Dutse ya yi sama, Sarkin Birnin Gwari ya yi sama. Ni yanzu ma to shi ma bala'in ƙasarsa ta ishe shi, bala'in ɓangaren Birnin Gwari ya ishe shi. To yanzu ga sarakunan, musibar rigingimun iyaka da masu faɗowa da masu sasacen dabbobi da awaki da waye ta ishe su. Wato jama'a, in muna son gaskiya sai mun koma ga Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, wallahi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi in kaga Allah ya canza mutane, akwai abin da suka canza. Muna da kwarjini da kafirin da kwarjinin da kake da shi, ba wai ya ganka da rawani ko carbi ba, ya ganka da babbar riga kaucewa yake. Ta bale ya ganka da rawani, ta bijan ai baya yake yi. Alhamdulillahi, rayuwa irin ta da, da yake mu 'yan Filato ne, mun zauna lafiya da Kiristocin Filato da Musulmin Filato, ana zaune lafiya, duniya tana zaune lafiya. Ka san da Filato ko fanka ba a sayarwa, balle air condition. Sanyin garin kawai. In ka samu tsohon gini yanzu ba za ka ga abin fanka ba, ba za ka ga an huda abin air conditioner ba. A'a, kai lantarki ma ba ruwansu da NEPA, sai wutar kuza ba a ɗaukewa. Wani bature, wani mai son ya huta, can yake tafiya, ije ya huta lafiya lafiya. Ga kayan abinci na marmari, kai ka ce a ƙasar Turai kake. Idan za mu je Makurdi, na tuna wata rana marigayi Alhaji Ibrahim Baban Kowa ya sai wata mota lokacin akwai wani kamfani shi Rutam, ya sai wata mota irin ƴan ƙaramin nan mai kyau, ni ya ɗauka daga nan ma ya je ni a Jos, shi kuma ya wuce Makurdi. Wato kana tafiya a hanya, an kaga doya ko rogo ko dankali, in kana so, mai dankalin da rogon ko doya baya gurin, baya nan.
Kuɗin dankalin ne a gefe aje an ƙirga. Idan ka zo ka tsaya, sai ka ɗau kuɗin, sai ka ƙirga, sai ka ajiye. In yi maka, sai ka ɗebo naka, sai ka sa a gefen wannan, sai ka ɗebi kayan ka tafiya ka. Ko Kirista ne kai ko Musulmi ne kai, idan ya zo ya ɗebi kayansa, yana gona, ko gonan Musulmi ce ko ta Kirista, kuma mai siyan kayan Musulmi ne na Filato ko Kirista ne. Haka fa ake da. Duk abin da ka siya, ba ko kwabansa ba za ka taɓa ba. Yanzu fa, yanzu fa siyasa da demokuraɗiyya da sai da suka haɗa mu rigima, a ce ai faɗa wai da Musulmi da Kirista ma a Jos. Haba, ai faɗa wai, ai faɗa har ai kashe-kashe. Me ya kawo na? Ai kunya ne ma. Kuma ba gori ba, duk da ina da abokai Kiristoci wanda muke dan zama da su muna dialogue haka. Ɗaiɗai ne manyan Kiristocin da wanda bai sha rubutu ba, ko ya yi a bashi laya rataya a kamfaninsa. Idan Kiristan da in yi kamfani, sai ya kirawo abokinsa Musulmi, ya ce, wai wane da Allah cikin malamanku ko za a sa wani ya mana addu'a saboda kamfani ya samu ciniki. Da fa ana wannan, kuma masu ji na sun san an yi, kuma yanzu ma ɗin akwai masu yi. Ko kuma da Allah ga kujeri guda biyu ko uku ko huɗu, da Allah a samu waɗansu a cikin mutanen ku Musulmi za su je aikin hajji ko umra, a yi wa kamfani addu'a, a yi wa kamfani addu'a, a yi mana addu'a, Allah ya kawo mana kasuwa. Ina da confidence cewa in ka je kai addu'ar, Allah zai amsa, kuma a yi din Allah ya amsa. Kuma sun yi wa Musulmi alkhairi ba adadi. Amma yanzu fa an zubar da girma. Kai ka yadda ya rena ka, kai ka yadda ya rena ka. Allah ya mana gafara. Ai akwai wa Malam Audu alƙalin Shandam, wani bawan Allah ne, malam alƙalin Shandam. Shandam ina da kake ji ga ta nan, Allah cikin Malam Tanimu. Malam Tanimu dan uwan Fatahi ne mahaifinsa. Shi Malam Tanimu dan uwan mahaifin Fatahi ne, wannan wani dan majalisa ne da yake cikin birni ba ko ai kwanan nan ya rasu. Malam Tanimu sunansa Tanimu Mai Goro, a Fancin yake. In na je zan wuce a nan nake sauka. In muka yada zango a Bukur, sai mu yada zango a Sabon Gidan Ɗan Yaya, sai mu yada zango a Mangu ta Hausawa, sai mu yada zango a Mangu ta asali. Mu ba ma cewa Mangun arna, Mangun asali muke cewa. Mangun ba sa so a ce musu arna. Yawwa, Mangun Hausawa da Mangun asali. Sai mu je Ɗaho, sai mu je Ɓaran, sai mu je Gindiri, sai mu je kafin Yalwa, kafin Yalwan Shandam da Shandam ɗin can baya na bari, sai mun tsaya a Wase. Wata rana ni da iyalina mun shiga motar fasinja, zai kai shekara 50 nake tsammani. Sai aka zo na cewa ga giya da ɗuminta, sai wani ce a ban ta ko biyu, sai aka zuba masa a ƙoƙo. Sai ce yarinya za ki ce ai ba na sha. Sai ce yaro kai fa? Na ce ni ma ba na sha. Ya shanye giyarsa ta kwabo 2 a cikin motar fasinja. Haka ba muka yi ta fama a motar fasinja, haka muka yi ta fama. Muka je wani gari yawan shi Yalwan Shandam, mun tsaya muna jira za mu je Ibbi a samu mota wadda za a ƙetara da mu ruwa. Wannan mun tafi wa'azi ne ba, ba kasuwanci ba. Ina Jama'atu Nasril Islam, Malam Abubakar Gumi ya bani fan 1 ya bani, shine kuɗin tafiya ta. Fan 1 shine kuɗin tafiya. To muka je a nan Yalwa. To akwai wani ya san mu a Mangu, ana ce ma Shugaba, Allah ya ji kansa shi ma, Allah ya masa gafara. Ya gama a tashar mota a zaune, sai ya ce, a ina kuka yi bako? Sai ya faɗi sunana. Sai ku aka taso aka zo aka kewaye ni da matata, aka kewaye mu. Sai ka ce, a malam, ai ba za ku wuce ba, ai sai an mana wa'azi yau. Ai ba za a kai a je a nemo fitilar ruwa gurin wani mai arzikin unguwar ne, a nemo fitilar ruwa, yau za a yi wa'azi. To muka je, su kuma ba sa shadda.
Shadda irin wannan. A'a, sai dai mutum ya ce za a ɗiba magani, sai ka je daji ka yi bayan gida ka dawo gida, amma ba shadda. To sai ake sa akwai wani sharu, shi kuma mutumin Kano ne, sai aka kai mu gidansa. Nan da nan sai aka je aka ɗauko wata tukunya, aka fasa, aka cire kan, sai aka yi rami, sai aka yi mana shadda, temporary emergency. Eh, to amma ba kar ka tambaye ni ɗakin da na kwan. Ba murfin ƙofa, ba ƙyaure, algarara ce. Ni kan na yi bacci, amma mata ta bata yi bacci ba. Kuma katifar, haba, alhamdulillah, katifar har da ɓeraye a ciki. Kuma ita aka sa mana wani zani aka shimfiɗa mana. Wannan fa ina gaya muku tafiya ce ta daraja, rayuwa irin ta da mai albarka, rayuwa irin wannan fa an girmama mu ne fa, an girmama mu. In baka yawon duniya ba, ba za ka san duniya ba. Ka tsaya iyakacin ka unguwarku. Wata rana kuma wallahi malam, akan bodin mota, akan bodin mota sai da aka yi tafiya da ni kilomita wajen 300 da dare, ba inda za a zauna, akan bodin mota.
Ga hanya ba kyau.
Ga hanya ba kyau. Ai dama in ka sauka na sauka dama sai wanka. Jakarka ma in ba isa ba, in ka buɗe sai ka gyara ta. To mutane in ba sa yawon duniya ba san. In zan gaya muku irin wannan na yi rubutu, za ku yi mamaki. Allah ji kan Profesa Mai Kaba, har ya fara rubutu a kaina, ya fara contact ɗin waɗannan mutanen Taraba, Adamawa, Benue, Plateau, Borno, Yobe, Lagos, Ogun, Ondo, Osun da makamantan duk wannan a wa'azi muka tafi Jama'atu Nasril Islam. Lokacin ina wajen Malam Abubakar Gumi. Ka san ka ɗan ya rage yanzu ma ɗan izala. Allah ne ya kiyaye. Kuna dariya. Eh, amma duk sauran abokan suna izala. Eh, Allah ne ya taimake ni. Ni ma in ne magana, ai na faɗa kwanaki a Kaduna, dan Malam Abubakar Gumi, Allah ya ƙara masa lafiya, dokta, yayi ta dariya, yayi ta dariya, ina lokacin to shi yana ɗan ƙaramin yaro. To Allah ya mana sutura, Allah ya haɗa kawunan mu. Ai yanzu ma duk wani maganan izala ɗari duk an watsar mala. A tsaya yanzu mu yi ƙoƙari mu doshi lahira. Eh, mu ta istighfari da salati ga Annabi Muhammadu. Mu daina wani gaba a makaranta, wani masallaci ba nawa ba ne, masallacinka ne. Duk wannan ya kamata ya wuce. Da aka yawon wa'azi, yanzu da ake wa'azi da mota, da motoci, wa'azi a jirgin sama. Mai wa'azi in ya fito kamar sanata, mai wa'azi in ya fito ya sa kaya kamar gwamna. Amma da ina gaya maka wannan, a tashar mota sai mai awa 3 mota ba ta tashi ba. A tashar mota, in zan baro Jos zuwa Kano, motar New Nigeria, New Nigeria ita ake zuwa da asuba a kama min gaba. In ka zauna a wannan, ai wai kamar kana jirgin sama. Motar New Nigeria a ita ake sako mu daga Jos, mu kamo hanya mu yo Zaria. Daga Zaria ka shigo mota kuma ka taho Kano. To irin waɗannan abubuwa, in ka san irin wannan, ka shiga nan, ka fita nan, ka shiga nan, ka fita nan, ai sai mu ce da Allah mun gode. Dama Makurdi ba a magana. Lokacin da wannan sarkin Kano mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero ya zo sabis, ya gama karatunsa yana NYSC, ya zo same ni ina wa'azi. Ya same ni ina wa'azi a Makurdi. Ƙwarai da gaske kuwa, ya zo ya tsaya a wajen. Dama in ka gan shi ka ga Ado Bayero. Duk mutanen Benue ɗin ma, musulmin gurin, kowa ya gan shi sai ce, ai wannan Ado Bayero ne. Allah ya gafarta masa, shi kuma Allah ya taya shi riƙo. Ya same ni a gurin, Allah ya gafarta mana. Kuma wasu sarakunan ga su nan, na Potiskum na yi da kakansa, na yi da mahaifinsa. Na Gombe na yi da kakansa, na yi da mahaifinsa. To, kai ga su nan fa suna da yawa. Eh, kar a ce na karo ne ce ni dan magori ne. A'a, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Shi yasa irin waɗannan masu wa'azin sabon kamu na yanzu suna da mota, suna hawa jirgin sama, ana ba su kujerar haji, ana ba su kujerar umara. Ba su yi wahalar wa'azi ba. Da suka je ma suka zama doktocin, shekara 4 ne kawai. Shekara 4 ne Allah ya yi maka baiwa, ka je Saudiya ko Sudan ko Malaysia ko Masar ko ina ka samo, to a sunkui da kai. Kamar masu arzikin yanzu ne, masu kuɗin yanzu ba irin na da ba ne. Na da ya sha wuya, ya sha wahala.
Na yanzu a takarda sai ya zama miloniya. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Inna Allah yudkhilu allazina amanu wa amilus salihati jannatin. Kuma ina zan fasara kuma ana cewa wai lokaci yayi. To bari in karasa haka a gurguje, in yaso gobe na abin. Allah zai shigar da su aljanna. Allazina amanu wa amilus salihati tajri min tahtiha al-anharu yahluna fiha min asawir min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ya kiyaye mana imani, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya kiyaye mana iyakokin ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana al'ummar mu, Allah ya kiyaye mana jihohin mu, Allah ka kiyaye mana sharrin miyagun maƙotan mu, Allah ya kiyaye mana sharrin masu tada ƙayar baya. Dan albarka annabi, wanda suka aiko mu musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su, Allah ya biya su, Allah ya faranta musu. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu. Dan malamin mu kuma dan yayan mu Malam Hassan Sheikh Mutara Atamma, a miƙa masa ya cika mana da addu'a, kuma shine limamin Kanzu. Allah ya faranta masa. Na'am. Amin. Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
Amin.
Malam Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya share hawayensa. Dukkaninmu baki da Allah ka biya bukatunmu, Allah ka share hawayenmu, Allah ka faranta zukatanmu. Wannan yanayi da muke ciki, mun kama kafa da wannan wata da ibadar da ake, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka bar mu naka, Allah ka bar mu na manzan Allah, Allah ka bar mu naka, Allah ka bar mu na manzan Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.